Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana jin daɗi ana ƙayatuwa. To, barkamu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima, ya gajiya?
To alhamdulillah, kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bakonmu ya riga da ya iso.
Sosai.
Yanzu kuma za mu fara sharhi.
Lalle kuwa. To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda sanarwa ta gabata kuma kamar yadda kuke gani, bakon namu ya riga ya zauna tare da mu kai tsaye a wannan zaure don fara sharhin waɗannan manyan labarai da kuka ji kafin shigowarsa, wanda kuma daga bisani za ku shigo don ba da gudumawarku da shawarwarin da kuke ganin sun dace ku shigo a daidai wannan lokaci. Bakon namu na yau shine wato Abdullahi Sirajo Jibril, wato masanin tsaro, harkokin tsaro da kuma siyasa, sannan wato mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Ranka da dai, barka da
Barkanmu.
Barka da zuwa.
Sannu. Madalla. To ranka daɗe, watakila ka ji waɗansu daga cikin manyan labaran da muka tashi da su a wannan safiya wanda manyan jaridun ƙasan nan suka ɗauka. To amma mu kalli jaridar Leadership da ta wato Daily Trust, waɗanda suka mai da hankali a kan yadda gwamnoni suka shagala a wannan shekara ta gabanin zaɓe wajen ganin sun sanya manyan ayyuka da ake cewa capital project a cikin kasafin kuɗi. Duk jihar da ka je sai ka ji ana biliyan 200 da kaza, biliyan 100 da kaza saboda gabatowar lokacin zaɓe. Ga kuma waɗansu dokoki na ƙudurori da majalisa ta aiwatar wanda ake ganin cewa za su taimaka wa tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa. Shin ya kake kallon wannan mataki?
So barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Kuma muna gode muku da kuka gayyace mu domin mu zo mu gabatar da wannan shiri.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai mu ma.
To a gaskiya in ka lura a irin wannan yanayi da aka samu kai a ciki, a karyewan tattalin arzikin ƙasashe, kusan in ce duniya ne gaba ɗaya, ba a Najeriya ba ne.
Eh, haka ne. Sosai.
Kuma hali ne wanda aka samu kai a ciki wanda wayanda suka yi tanadi sun ga amfanin tanadin, wayanda kuma suka yi akasin haka sai kaga ana ta tarere, ana neman yadda za a yi.
Haka ne.
To ka yi magana akan gwamnoni, maganan cewa a wannan lokaci sukan ƙoƙarin su sa wayannan wanda project wanda ake kira capital project.
Project.
To a akasarinsu sha'ani na siyasa an yi alkawarurruka wa mutane, kuma kowa yakan so kuma yakan zama abin alfahari a wajen shi ya ga cewa ya cika wani alkawari kamun lokacin da za a koma kuma a nemi bukatan mutane.
Wa'adi na biyu.
To shi sa za ka ga ana ta yawo, ana ta neman yadda za a yi, domin idan har an koma wajen mutane, to ko alkawarin bai cika ba, sun gani sun kuma san yana kan hanya. To mostly shine za ka ga a irin wannan lokaci za a samu irin wayannan kwan gaba kwan baya akan maganan wayannan capital project da ake ta ƙoƙarin ana sawa da sauransu. So a gaskiya a wannan kenan. Wani wasu kuma za ka ga suna ƙoƙarin su a karɓo basussuka da sauransu daga bankuna da na ƙasashen na cikin gida da na ƙasashen waje. To za ka ga duk wayannan abubuwa sukan dole sai an yi justifying menene za a yi da wayannan abubuwa da za a karɓo su.
Karɓowa, eh, haka ne.
To gaskiya a kan wannan I think
To amma kana ganin kamar za suna amfani da wannan daman ne don su yi amfani da shi wurin zaɓe na gaba ko kamfen ko wani abu?
Ko cika alƙawuran ne.
Ko cika alƙawuran ne?
Well, most of them, tunda ana maganan zaɓe ne yanzu, an shiga shekara ta 2022, nan da watanni kaɗan za a buɗe sansani na kamfen da sauransu da menene. To dole wayannan abubuwa ba za ka raba shi da maganan zaɓen ba. Bayan da za a yi ka cire wannan akan maganan za a koma a nemi buƙata a wajen mutane, kuma lokacin ne.
Haka ne.
Shi yasa za a fara tura mutanen, za a yi aiki tukunna, daga baya sai wata buƙatar.
Saboda haka Saboda haka za a fara tura musu da wannan, daga baya kuma sai a zo a yi Ta biyo,
Sai wata buƙatar ta biyo.
Haka ne.
Haka ne.
To mu koma kan batun da ya shafi wato ayyana waɗannan 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda da kotuna suka yi. To tun wajen watanni 3 da suka gabata aka yi kotuna suka yi wannan. To sai yanzu gwamnatin tarayya ke cewa za ta fidda sanarwa a rubuce a gwamnatance ta sanar cewa lallai 'yan bindiga ɗin nan 'yan ta'adda ne, kamar yadda ta ayyana wato 'yan fafutukar neman ƙasar Biafra, kamar yadda ta ayyana Boko Haram, kamar yadda ta ayyana ƙungiyar IMN ɗin nan ta tafiyar Zakzaky, duka ta ayyana su da kanta. Amma wannan ta bar wa kotuna ne kaɗai suka yi. Shin wannan ƙoƙarin ayyanawa da ake yi, a matsayin kama na masanin harkokin tsaro, shin dama ana jira sai wata kotu ta ce 'yan ta'adda ne? Sannan kuma suna da bambanci ne wajen ɗaukar nauyi da masu kamawa da masu basu abin da ake cewa informal da sauran duka dai wanda suke da hannu a ciki?
Eh, to wannan ba makawa, kai ai ka san yan bandit ta'adda ne, ai kai ka sani kuma kowa ya sani, ko ba haka ba ne? Akasari abin da yasa ake ta wayannan maganganu da sauransu shine ba muna zaune ba ne kara zube. Akwai dokoki, akwai kuma tsari na yin komi. Saboda haka kafin a yi wannan doka na kotuna su ayyana cewa wayannan mutane 'yan ta'adda ne, ba a kama su ne?
Ana kama su.
Ana kashe su ne?
Wasu ana kashe su,
So duk wannan abun da ake bai canja komi ba. To amma abin da ake so a yi shine a yi doka, ya zamana a ƙasa akwai doka na cewa gashi gashi akan wayannan mutane, kamar yadda aka yi akan Boko Haram da ya fara, kamar yadda aka ayyana su 'yan Biyafara, ai kaga ya ɗauki lokaci.
Ya ɗauka sosai.
Saboda bayan da za a ce an zo an fara abu haka, babu kuma justification for wayannan abubuwan da ake ta yi da sauransu. So amma bai hana a bi su ba, bai hana kuma a kama su ba, bai hana kuma a yi treating ɗinsu as criminals ba har yau. So saboda haka wannan maganan cewa wai kotuna sun ayyana 'yan ta'adda ne, ko sun ayyana ko ba su ayyana ba, a haka ake treating ɗinsu a 'yan ta'addan. So amma ana neman abu wanda zai zama yana cikin dokan ƙasa na cewa wa'annan mutane 'yan ta'addan ne.
Tabbatar.
So ina ga dalilin da ya sa kenan aka yi wannan abu.
Na'am.
Kuma su ma gwamnatin tarayya, na tabbatar nan ba da jimawa ba za su yi ƙoƙari su fito da tsare-tsare don ganin cewa kowane laifuffuka na irin wayannan abubuwa har ya zama doka na cewa in kai kaza ga hukuncinka.
Haka ne.
Yauwa.
To amma ya kake ganin batun sulhu ɗin, wanda wasu an riƙa samun maganganu masu cin karo da juna, wasu su ce lallai a yi ruwan wuta, wasu su ce a yi sulhun, kamar yadda shi Turji aka ga ya fara sakin waɗansu ba tare da kuɗin fansa ba.
Su mutane, eh.
Sannan kuma ga shi malamin addinin Musuluncin nan ma da ya ce ya cire hannunsa fa in an ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Shin kamar akwai wata hikima ce da shi ya kalla na tsame hannunsa kawai dan an ce su 'yan ta'adda ne, kamar yadda ka faɗa, kuma ko an faɗa ko ba a faɗa ba dama?
To a gaskiya, game da maganan da ka yi na cewa ya kamata a ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, kuma shi wannan Turji da ake kira da ya fara sakan mutane ba tare da ya karɓi
Kuɗin fansa,
Kuɗin fansa ba, saboda yana neman sulhu.
kuɗin fansa ba. Yawwa, to gaskiya ni a nawa opinion ɗin,
Eh.
Yawwa,
personal opinion ina, ba maganan wani sulhu tsakanin gwamnati da 'yan ta'adda.
Da 'yan ta'adda.
To.
Dalili kuwa shine duk wanda ya ɗauki makami domin ganin ya hallaka wani ko ya tsare hanyoyi da sauransu.
Haka ne.
So ba dalili da za ka ce wai za ka zo ka yi nemi sulhu da shi.
Sulhu da shi.
Haka ne.
So wannan ya nuna in har an ce ana neman sulhu, ya nuna cewa gwamnati sun gaza kenan.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ko kuma ba ma fatan wannan.
To amma baka ganin akwai irin nadama da mutum zai aikata abu sai ya ji ya ɗan yi nadama haka?
Well, in sun yi nadama su sun san abin da za su yi ai. Ai bai nuna cewa sun yi nadama ba. Ba abin da ya nuna cewa tunda ana ci gaba da abun.
Tunda ana ci gaba da
Ko ba haka ba ne? Kuma shi malamin addini, Malam Sheikh Gumi, da ya yi maganan cewa in har za a ayyana su a matsayin 'yan ta'adda shi zai cire hannun shi a ciki ko wani abu haka makamancin haka da sauransu.
Gaskiya ne. Eh. Eh. Sosai. Eh. Eh.
So ni ina ga gaskiya ba wannan ya kamata a yi ba ko ya kamata ya ce ba.
Haka ne.
Saboda ai ya jejje wajen su.
Ya ji, ya ji.
To maganganun da ya yi da su in meye ya amfanar? An daina ne?
Gaskiya.
Ai ba a daina ba. Har yau dai ana yi.
Haka ne.
So kuma saboda haka ba wani dalili da zai sa a ce an abu in suna neman sulhu, ai akwai yanda ake neman sulhu a gwamnati.
Eh.
Lokacin ba an yi amnesty ba?
An yi amnesty lokacin marigayi.
To ba su kawo, ba su dawo da makamai ba, ba su zo kuma sun ce sun daina ba, an daina lokacin marigayi Umaru Musa.
Eh.
Haka ne.
To ai duk an yi wa'annan. So saboda haka in suna neman sulhu, sun fi kowa sanin yadda za su yi su nemi sulhu. A kuma accepting ɗinsu, kuma gwamnati tana da daman ta zauna ta yi sulhun da su. So amma maganan wai a baki na wannan ya ce a yi sulhu da su, wannan ya ce a'a, wannan ba gaskiya ba reason ba ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Haka ne.
Haka ne.
To har ila yau akwai wata ja'in ja da ake ta yi wanda labaran wato jaridun nan suka mamaye ƙasar nan gaba ɗaya da labarin takun saƙar da aka samu tsakanin gwamnan jihar Lagos da kuma 'yan sanda akan wani duka wannan abu akan ɗan ƙaramin magana ce da ta taso akan rushe wani rukunin gidaje da a turanci ake cewa estate. To gwamna ya zo ya shiga cikin magana cewa a dakata, so su kuma sun ce ba za su dakata ba tun da umarni aka ba su daga sama. Ba wai rushewan suke ba, amma sun girke makamai a wajen kwana da kwanaki, sun hana mutanen estate ɗin samun sukuni don suna gudun kar su fita kuma a rushe gidajensu. To gwamna ya zo ya shiga ciki, ya buƙaci cewa 'yan sanda su jaye tun da jiharsa ce kuma al'ummarsa ce, ya san yadda zai yi a matsayinsa na chief security. Amma su kuma sun nace cewa ai doka ne daga sama. Shin akwai wani hurumi ne? Me yasa ma labarin yake jan hankalin mutane? Sa'annan me yasa kuma ɗan sanda zai ja da gwamna wanda kuma shine babban jami'in tsaro?
Well, maganan 'yan sanda da gwamnoni a ƙasar nan ba yau aka fara shi.
To.
Mun ga yadda gwamna mai ci aka kangi, aka killace shi ma daga shiga government house a Rivers.
Eh, haka ne sosai. An yi haka.
Ko ba haka ba ne?
An yi ƙwarai.
So wayannan abubuwa sun faffaru da dama tsakanin 'yan sanda da gwamnoni, saboda shi gwamna a dokan ƙasa shine chief security na jiha, shi kuma ɗan sanda instruction daga nan yake ɗauka, daga sama.
Haka ne.
So dole a samu wannan ɗan takun saƙan, amma mostly daga baya akan zo a zauna kuma a gyara. Wannan ba wani abin da wai za a yi ta magana a kai ba ne da sauransu. Abu ne wanda in an koma an zauna a tebul za a Daidaita kuma za a fahimci juna.
za a daidaita.
Eh, haka ne.
So wannan ba ba ne gaskiya.
To Fatima.
Kusan labaran kenan, kuma lokacin ma ina ga yana gab da cika. Bai dai cikan ba.
Eh, to amma mu ƙara labari ɗaya mana game da shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da kuma shi wannan sabon mataimakin shugaban ƙasa da ke kai, wato Profesa Osinbajo.
Mm. Mm. Mm.
Shin me yasa ake ta abin nan, ana ta ba da labarin allunan neman takararsa sun fara mamaye tituna? Shin bai da iko ne, ko saboda mai gidansa ya fito, wato jagaba, ba zai iya ba shi da halaccin ya fito ya nema? Shi kuma Goodluck Jonathan, meye kake ganin ra'ayinka akan cewa zai iya yin takara ne ko ba zai iya ba, ko kuma me yasa mutane suka raja'a akan shi waɗannan mutanen guda biyu?
To, na farko dai gaskiya maganan Goodluck Jonathan a fayyace take, a fili yake, it's very clear.
Eh,
Ya yi mataimakin shugaban ƙasa
na'am.
Mm.
lokacin marigayi Umar Musa Yar'adua,
Sosai.
Mm.
sannan ya kuma zo ya karɓi mulki, ya ƙarasa musu a wancan tikiti na
Mm. Mm.
Eh,
Umaru da shi
Mm.
eh, haka.
ya zo kuma ya yi nashi.
Haka ne.
Mm.
To a gaskiya an yi a Yobe.
Eh, haka, Bukar Abba Ibrahim.
Ba Bukar Abba ba ma, shi gwamnan da ya bari,
Ko ba oho, eh, Mamman Ali.
Mamman B Ali, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rasuwa, shi mataimakin shi ya karɓa ya ƙarasa, shi ma kuma ya yi nashi takwas.
Eh, haka, eh. Eh, eh, haka ne.
To wajen
Eh, haka ne.
To fa.
shekara kusan 10 ya yi yana mulki.
Eh, eh, haka ne.
So an rantsar da shi kusan sau uku. Yes.
Mm.
Bayan rasuwan gwamnan an rantsar da shi, da ya karɓi nashi an rantsar da shi sau biyu.
Eh, don haka ne, eh, Mamman Ali, eh,
So kin ga an rantsar da shi sau uku.
eh, sau uku.
So ba yau aka fara wannan ba a ƙasar nan.
Haka ne, ƙwarai, ƙwarai.
Sai dai kuma za a koma a yi wani doka
Eh.
Eh,
wanda ba zai ba shi daman ya zo ya nemi takara ba, amma yana da 'yanci kamar yadda kowa yake da 'yanci ya fito ya nemi takarar shugabancin ƙasa.
eh, eh, haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Mm.
Eh,
So na biyu kuma maganan da kai na maganan mataimakin shugaban ƙasa Professor Yemi Osinbajo,
Mm. Mm.
shi a gaskiya yana da dama shi ma, yana kuma da 'yancin ya fito ya nuna cewa yana nema.
Na'am.
Don ni har yanzu ban ji wani abu daga wajen shi ba. Duk wa'annan
Mm.
Eh, okay, eh, mutane
maganganu da ake ta yi,
Mm.
ke.
mutane ne suke ganin cancantan shi da ganin yadda ya gudanar da al'amuran shi.
Suke maganganunsu. Mm. Mm.
Don an jima a ƙasan nan ba a samu mataimaki wanda suke zaman lafiya da mai gidansa har aka kai yanzu irin shi.
Ah, eh,
Don ko gwamnatoci za ka ga ana su takun saƙa ne tsakanin gwamna da deputy.
eh, haka ne sosai, sosai, sosai.
Da deputy.
So shi kuma he has been loyal to mai gidan shi, ya mutum ne mai biyayya,
Mm.
Biyayya, eh.
kuma duk abin da yake yi yana taimakawa mai gidan shi ne
Allah sarki.
Mm.
don ganin cewa alkawarin da suka yi wa mutane sun cika su. So saboda haka don ya ce yana son shugabancin ƙasa, ban ga wani aibi a ciki ba, ya
Ya cancanta.
Mm, mm.
cancanta ya kai a bashi in.
Eh.
Maganar da kai na Bola Tinubu mai gidansa ne, ai ba nan ba zai hana shi neman shugabancin ƙasa ba.
Eh, mai gidansa na nema yau, shi ma yana nema.
To mai gida ya fito kuma ɗa ya fito? Eh.
Eh to in kika lura su mutanen da suke ta agitating, suke ta maganan cewa shi Osinbajo ya zo ya nemi shugabancin ƙasa, akwai abubuwa da dama da suka
Eh,
Gani.
gani
eh,
Mm.
wanda kuma sun faɗe su a fayyace suke.
Mm.
eh,
Wanda shi mai gidan shi innan mutum ne daga Southwest, sannan kuma musulmi ne.
mm, mm,
Mm.
So idan kuma ka ɗauko ka ce ka ɗauko Muslim Muslim ticket a Nigeria,
eh,
Mm.
su wayanda suke ta maganganu sun ce suna ganin wannan in ba zai kai mu tudun na tsira ba a ƙasan kuma
Mm.
eh,
regarding yanda agitation everywhere
eh, haka ne.
Mm.
a Nigeria da sauransu. So suna ganin ya kamata a A bar shi, a bashi dama ya zama na cewa an ɗauko mutum wanda yake yana addinin Kirista daga kudu, daga kudancin ƙasan, sannan an ɗauko musulmi kuma ya masa mataimaki daga arewacin Najeriya, tunda daman ai tsarin kenan da aka taso ana yi.
Mm,
Ana yi.
Ba wai doka ba ne na ƙasa, amma is a tradition ne, al'ada ne na in kun yi daga arewa, mu ma ku ba mu daga kudu mu yi. So haka ake ta yi. So kuma a wannan karan in an ce za a ɗauko daga kudu, in an ce za a ɗauko shi mai gidansa in Bola Tinubu daga kudu, za ka ɗauko mataimaki daga arewa, to daga ina za ka ɗauko? Abubuwa biyu ne ya kamata mutane mu fahimta har yanzu shine bayan da za a yi ka yi neglecting majority.
Ka kau da kai.
Eh, na 'yan arewa, Hausa Fulani a arewa, kana ji, da musulmai wanda mu ne ina ganin majority na mutanen arewacin Najeriya, ko ba haka ba? Ka kau da kai akan wannan, ka ɗauko minority daga cikinmu, ka ce kuma shine zai zama mataimaki wanda duk Allah ya bawa, ko shi Tinubu ne ko shi Osinbajo ne.
Na gane.
Bayan da za a yi ka yi neglecting wa'annan abubuwan, ka kau da kai, amin, ka yi biris da wannan.
Duk da dai ba doka ba ce.
Duk da dai ba doka ba ce.
Yanayin mutane.
Amma da yanayin abin da aka saba yi.
Eh, haka ne.
Ai Bashir Tofa ya nemi, Allah ya ji kansa, wanda ya rasu kwanan nan, ya nemi shugabanci, kuma Abiola ya nema, amma Bashir Tofa ai bai ci Kano ba.
To Kano ma kenan inda ya fito.
Jihar tasa ma.
Kano ma kenan. Saboda menene? Saboda wannan abin da muka yarda a kai in a kan shi ake ta tafiya har yanzu.
Allah sarki.
So ina ga ba wani illa in ya ce yana nema, wannan ba zai zama da wani abu.
Na masha Allah. To kamar Fatima kika ce lokaci na hararan mu kamar.
Eh to, lokacin kira ba. To in kuma da wata tambaya ɗaya da zaka ƙara, to in kuma babu za mu iya wucewa.
Eh, wato labaran dai kusan ga sunan duka kamar ya shafa su, batutuwa ne da suka mamaye harkar tsaro da yawa da kuma abin to mu kalli jihar Ekiti ɗin da ake ta magana cewa wasu na ganin lokaci ya yi kusa, zaɓen da za ka yi shi tun zuwa har watan Yuni, June kenan.
Duk maimaici ka san jaridun ma in ka bi.
Sannan yanzu ka ce daga watan 1 a yi yaƙin neman zaɓe. So wasu 'yan takara na kokawa cewa za a fa wahalar da aljihunsu ne, domin ka zama ɗan takara to shikenan lokacin kuma duka nauyin kashe-kashen kuɗi da kowa kuma yawa ya koma kanka.
Ya tashi.
So suna ganin lokaci bai ba. Ya kake kallon wannan?
To, A gaskiya ya kamata mutane mu daɗa gane wani abu a game da abin da ya shafi siyasa ko takara zan ce. Don mutum ya fito yana neman takara, ba wai ya ce kowa ya zo ya raja a kan shi ba ne Yawa, ya zo ya nuna masa damuwa da sauransu da menene.
Ya raba kuɗi.
To amma gaskiya kamar wannan jiha ta Ekiti da muke magana, kusan a alƙaluma da aka nuna ma cewa jiha ne wanda take da, wato akwai yawaitan masu ilimi a wannan jiha, ko doctors ne ko yawa, sun fi kowace jiha yawan professors.
Professors ne, sun fi kowace jiha yawan
So mutane ne wanda suke da direction, sun san abin da suke so, kuma I believe me cewa sun san ma wanda su suke ganin ya dace.
Haka ne.
In ka kawo musu wanda bai dace ba, ba za su yi ba. Yawa, saboda ai gani yanda shi wannan gwamna mai ci ya dawo, shi wanda kuma shi wancan wanda ya tafi shi ma ya dawo, kusan ma ka continuation a jihan yakan yi wa mutane wahala. Yakan musu wahala gwamnonin, don shi ma ai Fayemi, shi ma Fayemi ai Fayose shi ma tenure ɗaya ya tafi.
Eh, haka ne.
Wani kuma ya zo ya karɓa.
Ya zo ya karɓa,
So shi ma wannan Fayemin da ya zo, ba su gamsu da salon mulkin shi ba, suka ce ya tafi, wancan ya dawo.
Kora shi.
Wancan in ya dawo kuma aka ce to hannun karɓa hannun mayarwa.
Lallai kuwa.
So duk haka aka yi ta yi a al'amarin su. So ina ga ba jiha ba ne wanda za a ce an samu wani damuwa wai dan an ayyana cewa tun yanzu a fara, muna watan 1, za a yi zaɓen a watan 6 ne kace ko?
Eh, watan 6, eh.
Yawwa.
Haka, watan 6.
So dan an ayyana cewa a fito a yi kamfen, kowa yana da tsarinsa.
Haka ne.
To kuma kowa ya tsarinsa shine zai nuna wa mutane cancantansa.
To me za ka ce game da talakawa ɗin, tunda kai wannan magana ce a dunkule da kai? Dan mutum ya zama ɗan takara, kai hatta ma ya zama shugaban ƙasan, ya zama shugaba ɗin ko gwamna, daidai ne a riƙa kawo masa buƙatu Ta haka kake ganin za a samu 'yanci, ko me kiranka ga talakawa ɗin a ƙarshe kafin mu buɗe?
To gaskiya ga mu al'umman musamman arewacin Najeriya shine ya kamata talaka ya sani cewa duk wani abin da za a ɗauka a bashi yau ba shi ba ne, ba shi zai mishi amfani ba. Cancanta da neman mutane ko a wani jam'iyya suke masu amana wayanda za su zo su dawo maka da martaban yankinka kuma su taimake ku, su yi muku asibitoci, su yi sama muku ababen more rayuwa, a nemi yadda za a kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake ciki a ko'ina. Wannan matsalar tsaron da ake magana, me ya janyo shi ne? Rashin aikin yi ne. Kuma mu ne koma baya a ɓangare a wannan ƙasa. Mu muka fi kowa yawa.
Haka ne.
Kuma mu ne the most backward. Babu education, babu sana'an yi, ba ayyukan yi, babu industry. Duk yanda ka je ana zaune ne kara zube.
Ba masana'antu.
Ba masana'antu. Abinda mutane ba su gane ba shine, na ta tambayan kaina, wayannan almajirai da kike ganin su, yake ganin su, ni ma nakan gan su a shekaru da ba su wuce shekara 9, 10 ba. To idan sun kai shekara 18 ina suke? Kin taɓa tambayan kanki? In sun kai 18 su ne a BDC da bindiga.
Yawanci.
Su ne. Yawanci su ne, saboda babu abun yi. Yanzu suna yara ba za su iya wannan abubuwan ba. So saboda haka dole za mu gansu akan hanya. Amma daga zaran sun kai shekaru
sai a neme su a rasa.
To sai mu neme su kuma ba sa ci. Yau inda a ce suna nan, da yanzu an cika garin nan ko ina.
Haka ne, tabbas.
Amma duk ba sa nan, kowa ya tafi ya koma ƙauyukansa. To noman ma baya yiwuwa.
Bai yiwuwa kam.
Bai yiwuwa. To saboda haka dole a nema wa mutane aikin yi, kuma mutane su tashi su nemi wakilai masu wanda suka yarda da su, masu amana, ba wai wanda suke da kuɗi ba. Dole a kawo mutane waɗanda suke da amana, waɗanda za su riƙe wa mutane amana. Dokan ƙasar nan ya ba da dama na yin komi yanda talaka yake so. Ya ba wa talaka yanci yanda ba ka tsammani. Talaka ne bai yi amfani da wannan daman. Akwai 'yan majalisu a jiha wanda duk abin da gwamna zai yi sai da sa hannunsu. To me yasa ba za ku zaɓi mutanen kirki ba? Akwai a federal, akwai reps, akwai sanatoci. Duk abin da shugaban ƙasa zai yi, dokan ƙasa ta ce sai sun ba shi dama yi. Me yasa babu wakilai na kirki? So saboda haka mu ne talaka shine zai tashi don ganin ya zaɓi mutane masu mutunci, masu amana, wayanda masu kishi, wayanda za su je su tsaya su jajirce don ganin cewa an yi abin da ya dace. Ba wani gwamnan da ya tashi kawai ya yi signing budget a ofis ɗinsa, ƙarya ne.
Sai ya kai
Kowa sai ya kai majalisa. To dan majalisan kan waye?
Gaskiya ne.
Hatta project da kake gani gwamnoni suna yi a yanda suke so, saboda rashin 'yan majalisu ne masu abin nan.
To ranka daɗe, muna godiya ƙwarai. Kamar abin da Bahaushe ke cewa, idan kunne ya ji to jiki ya tsira.
Haka ne.
Eh, Fatima, kamar lokacin da za mu yawa tafi dan hutu ko?
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Kuma muna fatan ana jin daɗi, ana ƙayatuwa da yanda abubuwan suke zuwa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda waɗanda suke gida za su shigo cikin shirin kaman ana yi da su a nan. Amma kuɗan dakace mu, za mu je hutu. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku.
Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa a yau safiyar Laraba kenan, kuma muna fatan ana jin daɗi ana ƙayatuwa. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima.
To na ji mutanen naka har sun fara kiran Waya.
waya. Fara kiraye-kiraye. To kamar yadda abokiyar aiki ta bayyana, yanzu lokaci ne da ku da kuke kallon mu a gidaje da ofisoshi da kasuwanni da ma ko ina inda kuke za ku shigo cikin shirin domin ku ba da gudumawar ku. Kun ji batutuwa da muka tattauna tare da bakon namu. Ga ma wani akan layin dai, bari mu fara jin ko. Assalamu alaikum. Da wa muke tare? Eh, lafiya lau. Eh, da wa muke tare?
Eh, dan magana da Abubakar daga Jalingo.
To Malam Abubakar, yaya Jalingo?
Lafiya kalau, ba komai.
To
Ka gaishe min da tsohuwa na kusa da kan nan, Fatima.
To tana jinka. Eh, tana jinka.
Ina kan jaridun da na ji game da safen nan.
Eh, to.
Kan maganar kudiri guda biyar nan.
Eh.
To gaskiya ina ji daɗin haka, da Allah a inganta abubuwan kuma a bi shi a tsari bisa doka.
To.
Tunda an ce ko su shiga ciki su ba da lasisi, da Allah ka a yi kuma son kai, ya kamata ba mu kowa da kowa wanda zai kasan nan dai za a samu abinci ko ta ina da sauƙi.
Haka ne, to muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa.
Wannan sharhi na da wannan babban bako yayi na ƙarshen nan.
Eh.
Yawa magana cewa yake yi wai almajirai ko kuma abun nan inan su ne sukan iya dawa ko ƴan ta'adda. To abu guda ɗaya ne, adalcin nan da shi ne. Duk almajiri yana yawo ne, in aka masa adalci a ƙasar nan, to bari su ma ya je wannan wajen ba. Rashin adalci ne ke kawo haka.
Haka ne. Haka ne.
Ya kamata a kamanta shi ma.
Insha Allah, to mun gode da wannan gudumawa taka. Eh, insha Allah, to madalla, zai ji, yana jinka. Eh, madalla. To kaji Malam Abubakar daga Jalingo yana ƙarfafa dai wannan maganan ta almajirai da kai, wanda ya ce lalle rashin adalci ne sosai a bar yara suna gararan ba. Bari mu sake ƙara wata lambar. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yawwa, suna da kuma inda ake kira.
Daga Zamfara.
To, da wa muke tare kenan?
Malam Umar, an tashi lafiya?
Lafiya kalau. Eh, muka ce bayyana mana suna, mun ji daga Zamfara kake, sai sunanka.
Suna na Muhammad Bello daga Zamfara.
To, Malam Muhammad Bello, barka da shigowa. Me a gudumawanka a shirin?
Ni abun dama tambayar da zai kuma na ji babban bako ya ansa tambayar ma daga ƙarshe.
To na.
Ai wai da dama tambayar wai dama a shi constitution Najeriya ya ba talaka yancin kai, to kuma sai ya ce ya baya. To ni dai gaskiya mu nan inda muke zaune a ban sani ba shin Najeriya haka nan a in general ko dai mu nan ne daga Zamfara, wallahi talakan Zamfara bai da yanci.
To.
Abin da ya sani ce yau talakan Zamfara idan wani abu ya same shi ya ce zai hito ya yi magana, gwamnati na iya murƙushe shi ta kowace hanya. Tunda yanzu Zamfara an waye gari gidan talabijin wanda zai magana kan gwamnati ta ba ta gyara, gwamnati na iya tura 'yan ta'adda a je gidan TV nan ne a wace shi, a buge gidan TV ana ƙoƙarin na shuta. To kaga ko ban ga inda talaka ya iya zuwa a ce yayi magana sako ne har ya kai ga gwamnati ba, ko kuma shi saƙon talakan ya gai a gaya ma gwamnati, ko kuma gwamnati ta gai a gaya ma shi ainihin a talaka ɗin.
To duk da ƙoƙarin da gwamnatin jihar Zamfara ke yi wajen yaƙi da ta'addanci, kai dai baka yaba da ƙoƙarin ta ba.
Malam Umar, ina gaya ma gaskiya, wallahi daga gidan da an ka haihe ni bai yi kilomita 3 ba, shekaran jiya an iska wani an harbe mutane nan wasu garuruwa irin Karazau nan, Tsauni, Saminaka, duk garuruwan da ake wai da tsakanin gidanmu da wurin bai 3 kilometers ba, ana iya zuwa a iske ka a kashe ka ko kuma a ɗauke maka iyali ba a komi. Wannan labarin na wai Zamfara wai ana ke yan ta'adda, kare kana gani ga abun nan ne a media ja ko na kuma.
To Malam Muhammad, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa ta.
Ina gaya ma gaskiya, wannan abun ba gaskiya ba ne ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan kuma wannan shawarwari naka sun isa kunnuwan shugabanni din. Idan akwai abin da bako zai kara an jima zai yi magana akan
sai ya hada duka ya shirin.
Assalamu alaikum.
Hello.
Hello.
Alaikum salam.
Lafiya kalau.
Wuni ma aka.
Kana magana da Fatima.
To Fatima, kin samu mai suna. Daga ina?
Ina wuni?
Eh, Fatima daga ina?
Sunana. Na waye kama ina son zan kawo muku ziyara.
To kin waye ni ko kin waye bakon? Daga Gwarin Fago?
To za mu kira su shirin yara dai wannan.
To shekarun ki nawa?
Eh, Umar Gombe.
Eh, to shekarun ki nawa?
Umar.
16.
To 16. To in kun zo ziyara din muna maraba da ku, tunda kuna Gwarin fa ne kwa iya zuwa insha Allah.
Ina kasuwanci, ina son kawo muku ziyara. Amma ban san ina kuke ba.
To za mu bayan shirin nan za mu aika miki da
Amma ban san inda kuke ba.
Eh, za mu aika miki da adireshin mu. Eh, za mu aika miki da adireshin mu bayan mun tashi daga wannan shirin.
To sai an jira.
To muna godiya Fatima. To wannan Eh, mai sunanki?
Allah ba da sa'a.
Umar ta ce.
Allah ba da sa'a.
To madalla, muna godiya, muna godiya.
Ta ce ta waye ka. Umar Gombe.
To gashi ban san inda ta watakila a nan kafar.
Wato Umar, idan ka duba maganar da shi wannan dan Zamfara ya abin a duba ne, wanda kamar yana son ya ce kawai a iya jaridu ne ake wallafa cewa ana yaƙi da 'yan ta'adda, ko kuma su gwamnatin ne kaɗai suke fitowa suke wannan jawaban, wanda a zahirin ba haka bane ba.
To yalla bai, za ka kara mana bayani akan wannan, watakila in yaƙi ya riga ya ci mutane don abin tausayi ne, abin zubar da hawaye ne abubuwan da ke faruwa a Zamfara. To muddin ba tsaye da shi aka yi ba, to wanda yake cikin halin ba lalle ya ji ba. Za ka mana ƙarin bayani akan wannan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Barkan ku da safiya.
Barka dai.
Yawa, kai tsaye suna na Awala Abbas a faɗaɗa, na kirawa daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To masha Allah, a faɗaɗa, barka da shigowa.
Yawa, barkan ku da wannan lokaci.
To me za ka faɗaɗa mana a cikin shirin?
Na?
Me za ka faɗaɗa mana a cikin shirin?
Eh, a ba zan faɗaɗa sosai ba, duk da nan Shekaran jiya ban san me laifi ne maka, na ga ka yi fashin baki akan fashin bakin, kuma na hau kan fashin bakin, kuma sai na ga ka ce bari ka yanke ni. Na ga to ai ya kamata idan kun yi fashin baki, mutum ya hau kan fashin bakin, to ya kamata, bai kamata a yanke shi ba in dai ba wani ka'ida ne ina jin na saba ba.
To a yi mana ahuwa, kamar lokaci ne ya tsawaita kuma akwai masu son shigowa, shi yasa muka.
Na yi kuma na gode dan muna son gidan TV nan kuma muna jin daɗin shirin da kuke, Allah ya ƙara muku ɗaukaka.
To amin amin, muna godiya.
A gurguje ni zan magana kalli maganar Osinbajo ne da mai gidan shi Ahmed Bola Tinubu.
To.
Wato siyasa kenan, kasuwan buƙata. Wato duk wanda ya san Osinbajo ya sani, muna iya cewa kusan yaro ne na Tinubu, dan shi ya kawo shi yanzu Allah ya kawo shi wannan daman da yake ciki, dan Tinubu ne shi ne sanadi. To shi kuma yanzu shi Osinbajo kasuwan buƙata, yanzu akwai wanda suke ce Osinbajo suna nuna mashi ba shi ya kamata ya ci cancanta ya nemi wannan kujera. Kuma Tinubu yana son wannan kujeran bakin rai shi ma bakin fama. To mu kaga mu abin da za mu ce, mu mun zuba ido mu gani, yaro ne zai je ya bar mu uban gida ko uban gida zai je ya bar mu yaro. Mu muna addu'a Allah ya ba mu shugabanni na
Yawwa yawwa, to.
Ji tausayin mu kuma 'yan Najeriya su buɗe ido su ga wa irin shugabanni ne ya kamata su yi, ba maganar kabilanci. Mu muna neman shugaban da zai mana adalci ne, ko daga kudu ko daga arewa, mu shi muke nema. Da fatan za ku tashi lafiya.
To Amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
Awwal Abbas fara da Zaria.
To yalla bai, kaji maganganunsa, musamman shi na Zamfara da za mu so kaɗan ce wani abu kafin mu ƙara waɗansu layuka ɗin.
Shi wanda ya yi magana daga Zamfara ya yi maganganu da yawa, ya yi maganganu masu taɓa zuciya gaskiya, don halin da suke ciki ya koka sosai, wanda kuma tun kafin hakan mun san hakan yana faruwa da su. So abin da ni shawarin da zan basu da kuma dukkanin al'umman Najeriya wanda ke sauraron mu shine farko mu ji tsoron Allah, mu sani hakki ne a kanka ka zaɓi shugaba na gari. Ni ba zan gaya muku irin shugaban da ya kamata ka zaɓa ba ko wanda ya kamata ka zaɓa. Kowa ya yi daidai ya sani, kowa ya ɓata ya sani, kowa ya gyara ya sani, ko ba haka bane? So shine talakawanmu mu ji tsoron Allah a kowane mataki. Zaɓe Allah ya sa yana zuwa.
Yana zuwa tabbas.
Abun na hannunmu ne yanzu, kafin kuma ya shiga hannun masu mulki, ko ba haka bane? Shi sa na daɗa faɗa masa cewa, ko ina daɗa faɗa masa cewa na faɗa talaka ya fi kowa yanci, domin shi ne zai zaɓi irin shugaban da ya dace. In ba ku gamsu da kamun ludayinsu ba, ku canja su mana. Kuna da dama, Allah ya ba ku dama, kun fi su yawa. Lokacin da wasu matasa suka haɗu suka yi gangami a kan idonmu, suka ce EndSARS, ba a yi ending ba ne? Ba a rufe ko'ina a ƙasar nan ba saboda wannan abu? Eh? Gungun matasa ne daga wayancinsu daga kudancin Najeriya, daga Southwest.
Cikin awanni 48.
Cikin awa nawa? Demand ɗinsu guda biyar ne. Duka shugaban ƙasa ya ce ya ji zai ba a yi ba?
An yi haka rage da bari mu sake ƙara waɗansu. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya rage.
Kana magana ne da Abubakar Garba daga nan Taraba State. Garba Abdullahi daga Taraba.
To Mala Bakar Garba, ka rage ƙarar akwatin talabijin ɗinka sai mu ji ka da kyau.
To na rage.
Yawwa. Eh.
Ina magana ne da babban bako da Allah ya fayyace min kaina. Dan Allah yan SARS da aka yi ba a Lagos State aka yi ba?
A ba Lagos. A ba Lagos bane kawai.
A Lagos ne aka fara ta da EndSARS.
Oho, aka fara koto. To mu je.
Eh, aka fara ta da EndSARS.
Eh.
Sannan kuma shi gwamnan Lagos yana nan yana da masaniyan wannan abun.
Muna jin ka.
Kar manta fa mu fa kar manta mu fa yan arewa ne. Da aka tare EndSARS a Lagos aka tayar, sannan Osinbajo na Lagos, Bola Tinubu na Lagos. Mu talakawa yan arewa mu aka fi cuta a wannan gurin. Sannan yau gashi nan sun taso yau gaba ɗaya suna son mulkin Najeriya. Sannan dole a samu sa'in sa tsakanin 'yan sanda da shugaban da gwamnan Lagos. Domin da 'yan sanda aka fara jijjiwa mutane, talaka bai sai wuce ba. Ni shi ne tambayan da nake son babban bako ya Ishe mun wannan bayani.
To kamar baka fahimci bayaninsa na farko bane, amma kamar abin da Bahaushe ke cewa ga wuri ga waina, to yana jin ka amma bai faɗi yadda ka ce ɗin ba. Ba wai yana nufin ce
A yadda aka yi maganan ba, ya yi bayani ne akan tsakanin 'yan sanda da gwamnan Lagos.
Eh, a wancan magana ta farko kenan, wannan ta biyu kuma ita ce maganan EndSARS, maganganu guda biyu ne.
Maganan guda biyu ne, ai maganan guda biyu ne, magana kuma sannan tsakanin lokacin da 'yan sanda ya taso. Gaskiya inda akwai adalci, wa'annan su suka fi kowa cin gajiyar Najeriya. In dan wani rigima zai taso don yau Buhari na mulki, sannan yau dan sanda 'yan taso a ta jiwa mutane daga Lagos, gaskiya babu adalci a wannan gurin.
To zai fayyace ma insha Allah.
Shi nake so babban bako ya fayyace mana wannan bayani wanda zai kama.
Zai fayyace. To madalla. Eh, yana jin ka kuma insha Allah zai fayyace.
Yawwa, nagode.
Eh.
Yawwa, na gode.
To ranka daɗe, ka ji korafin nasa, duk da dai ni na kalubalance shi kayi magana kuma maganganun guda guda biyu
Bai fahimci abubuwan ba.
Abubuwan ba ne.
Eh, amma bari a mana ahuwa mu ƙara wasu kiraye-kiraye sai ka haɗa su gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da raka.
Yawa, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Musa Gajo daga Yola, Adamawa.
To Malam Musa Gajo, barka da shigowa.
Batun da wannan babban bakon ya yi, batun almajirai.
To na'am.
To da yake cewa su ne yawa mafi aksari suke komawa sun zama 18 years su dawo ma mutane masifa a ƙasa. To ina ga kamar maganan shi ne akwai ɗan ya yi kuɗin goro a kan magana ne.
To ya kake gani ya kamata a ce?
A yi yawanci yaran nan suka yi karatu suna koma gaban iyayensu wasu su ne.
Suna yin karatun.
Yawa, ai kamar shi ma bai ce gaba ɗayansu ba.
Yawwa, to ni yana ga kamar yadda na fahimce shi ya bai bayyana ma mutane magana din yadda kowa zai fahimta ba. So kaga in ya faɗi wannan ma kuma zai sake kawo wani rudu a cikin al'umma.
To Malam Gajo, mun gode sosai, zai sake maka bayani tunda yana jinka. To ranka daɗe, tunda waɗannan maganganu biyu suna da ƙarfi, bari mu ba mutane haƙuri ka yi ƙarin bayani a kansu.
To wayanci wanda suka yi magana akan wayan abubuwa guda biyu ba su fahimci mene nake nufi da abin da na ce ba.
Eh, haka ne.
Na farko na yi magana akan 'yan SARS ba wai don abin da ya faru ba, ko don police yana daidai ko menene yake tsakanin su ma, ni wannan ba damuwa na ba. Amma muhimmin abin da nake so mutane su ɗauka a cikin maganan da na yi shine da suka haɗa kansu suka ce muna so a canja mana. Ba a canza ba?
An canza.
Shugaban ƙasa bai yarda da abin da suka kawo ba?
Ya yarda ƙwarai.
To mu haɗa kai a arewa mu nemi canji, Allah zai ba mu.
Shine kawai magana.
Shine kawai magana.
To da fatan ya fahimce ka.
Yawa, ni ba maganan police nake yi ba, ko suna daidai ko ba sa daidai, ni duk wannan ba abin nan ina ba.
Eh, an dai nemi buƙata.
An nemi buƙata kuma buƙata ya biya.
kuma an
To mu haɗa kai mu ma mu ce muna neman buƙata. In Allah da Allah zai shige mana gaba, za a biya buƙata, za a samu buƙata.
Haka ne. Haka ne. To Gajo daga Adamawa yana ko Taraba ne? Adamawa, yana maganar cewa ba kayi kuɗin goro wai a cikin maganar ka ta almajirai.
To magana almajirai, abin da ya sa muka yi magana almajirai shine wayanci akan hanyoyi a ƙasan nan mukan gansu ana barace-barace da sauransu, wanda kowa ya sani. Kusan dalilin da ya sa aka buɗe wannan almajiri school da aka buɗe lokacin wancan gwamnati, amma abin bai yi tasiri ba har izuwa yanzu.
Jonathan,
To mun ga yanda kuma gwamnatoci suka ce su ba almajiranci, misali Kaduna da sauran wasu wajaje, Har aka dinga ɗaukan 'ya'yanmu 'ya'yan arewa ana yawo da su, na Kaduna ya ce an dawo da almajiran nan,
jihohi haka.
Ana maimai da su haka,
gobe a ce an mai da almajiran Kano, an ɗauko su a roka a mota, an dawo da sunan, an yi kaza da sunan. To almuhimmin abin da muke magana a nan shine maganan abun yi, aikin yi. Duk al'umman da ta zama tana da matasa, kusan a alƙaluma ya nuna cewa akasarin population ma na ƙasan matasa ne.
Eh, haka ne, haka ne.
To dole mu samu Kanmu a halin da muke ciki, ya zama da cewa ba mu yi utilizing wannan, ba mu yi amfani da wannan dama da muke da shi na yawan mu da kuma yawan matasan mu wajen sama musu abun yi da kuma aikin yi ba. So shi sa za ka ga muna ta shiga fitintunu iri-iri. Duk wayannan sace-sacen mutane da ake yi, a sace wannan a ɓoye, a ce sai an kawo miliyan 1, sai an kawo miliyan 2, sai an kawo menene. Menene yasa ake yi? Saboda ana neman means of livelihood, means of yanda za a yi samu wani abu a yi rayuwa.
Haka ne.
To in ya zama na babu hanya sai wannan hanyar, kaga ko dole an samu matsala.
Matsala.
Yawa, to shine
To bari mu kara da fatan shi ya fahimce ka yanzu. Wa alaikum salam.
Ya gajiya, ayyuka, ya ƙoƙari?
Eh, lafiya kalau. Da wa muke tare?
Kana tare da Gambo Ali daga Lau.
To, daga jihar Taraba. To, barka da shigowa.
Na batun maganar da babban bako yake yi. Na ce batun bayanin shi da yake yi, wannan abubuwa da yake faɗa ba zai yiwu kamar a jihar Taraba ba ko a Gombe ko a Adamawa.
Wane abu kenan? Muna jin ka, muka ce wane abu kake magana ɗaya?
Wato maganar da nake yi akan batun yan akan cewa haɗuwa da a yi don talaka su canja shugabanni.
A me yasa ba zai yiwu a Gombe ba?
To, an taɓo garin su.
Saboda abin da yasa ba zai yiwu ba. Hello?
Muna jin ka, kawai ci gaba da magana, muna jin ka. Kai ne akan layi yanzu.
Yawwa. To dalilin da ya sa
Kar ka tsaya kawai, Malam Ahmad ya ce ko kada ka tsaya, ka ci gaba.
Duk lokacin da shi talaka ya fito zai yi abu, shi shugaba ƙoƙari yake yi da shiga cewa talakan nan fa ya danne shi.
To kamar baka saurari bayanan bakon namu.
Saboda kada ya yi wani abu da sauransu.
To mun gode dai da gudumawarka, amma dai a dunkule sai na ga kamar baka fahimci abin da bakon yake magana ba.
Ba mu ne
Ko kin fahimce shi?
Ya katse.
A'a, na fahimci da abin da yake bayani din. Don saboda ta
Wato idan ka duba Umar, kaman ba shi da Hausa ne sosai. Shi yana maganan cewa ba zai yi a ce talakawa sun yi wannan yunkurin ba wurin canja shugabanni domin ba su da wannan ƙarfin da fawa. Shi a nashi fahimtar haka yake gani.
Wani ƙarfi to yake?
Eh, to yana nuna kaga kamar yadda yake cewa a duk sanda talaka suka taso za su yi abu ana danne su. Da me ake danne su? Kuɗi ne ba su
To za ka yi mana ƙarin bayani, bari mu ƙara wasu lambobin.
Nufinsa kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, na kwanan ku, ina gajiya?
Lafiya lau, ba gajiya.
To, Sani dan Borno ne daga jihar Bauchi, mai gidan Fulani.
Eh, ai kana kira na ce to wannan ba abin nan ba ƙauyen ya shigo.
A ba kawai bane, dan birni ne.
To barka da shigowa, ya Bauchi?
Ana ji?
Eh, ya Bauchi?
A lafiya kalau wallahi.
To masha Allah, muna jin ka.
To na farko babban bako ya yi maganar cewa mu yan arewa mu haɗa kai. Kuma wannan gaskiya shine gaskiyan kenan.
Haka ne.
Amma ta yaya za mu yi mu haɗa kan?
To.
Na farko gaskiya su shugabanni sun sa mana mummunan talauci a arewa. Ni ɗin nan ba inda ban shiga ba. Na je kasan Yarbawa, kasan Inyamurai, duka ni na ga yanayin da su suke.
Haka ne.
Amma akwai bambanci a namu a arewa, in za mu faɗi gaskiya mu fito mu faɗi gaskiya. Kuma duk wani zaɓen da ake ce a tsaya a yi na gaskiya, wallahi a arewa in ba mun yi da gaske mun jajirce ba, ba za mu iya ba. Dalili, tattaro sisin da ake ba wa mutanenmu. Sai su je karkata muka musu ba. Kana ji?
To kamar karar akwatin talabijin din naka ya yawa, sannan muna biye da kai, kaɗan gaggauta saboda mu samu mu karkare shi.
Lokacin mu
Ai ba na nan ma kusa ma, ni na ma fita ma daga gidan.
Yawa.
Kwata ma ba na kusa.
To masha Allah.
To ka karkare bayanan naka, ina jin mun fahimci inda aka sa gaba ɗin.
To alhamdulillah.
Eh, muna godiya ƙwarai da gaske wa madalla madalla.
To lokacin mu ina ga yayi, amma ko da abin da zai ƙara a gurguje sai mu rufe shirin.
Kamar maganan da ya yi da ƙarshe shine maganan haɗin kai da kuma maganan ba za a iya canzawa ba ko za a iya canzawa, ko maganan kuɗi da talauci, an sa mana mummunan talauci da waye da sauransu. To ba wanda zai ce maka in an zo an baka kuɗi ko an baka wani abu kar ka karɓa. Ka karɓa ka ci, ka ci kuma halal.
To.
Amma ka zaɓi mutum na gari.
Shikenan.
Ka zaɓi wanda ka san idan ka koma ga mahaliccinka an ce maka menene yasa ka zaɓi wani, kana da ansa.
Shikenan.
In ba ka da ansa kar ka zaɓe shi ko waye, duk gaskiyansa.
Haka ne.
To shikenan.
Madalla, muna godiya kuma muna fatan nan gaba dai in mun tura takardar gayyata za a ƙara zuwa a bamu gudunmawa.
Za ka amsa ƙwarai da gaske.
Haka ne.
Mun gode.
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin namu na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai an ilmantu, an faɗakartu, ta wani ɓangaren kuma an nishaɗantu. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin a madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin ku masu kallonmu da kuka shigo cikin wannan shiri kai tsaye, da waɗanda ma suka yi yunkurin shigowa ba su samu hali ba, da kuma ita kanta hukumar gudanarwa ta wannan kafa Kaftan TV Hausa, da kuma shi bakon namu na yau Injiniya Abdullahi Jibril, a madadin ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu yi ni lafiya.